ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد. Bayan haka, muna marhaba da zuwa ga wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karance-karancen da muke yi kowane sati a nan masallaci mai albarka, Masjidu Daril Arqam, da ke nan angon Dubai, daura da bariki Mai Malari, cikin birnin Maiduguri a jihar Borno, Najeriya. Yau 7 ga watan 6, shekara ta 2023, wadda kuma ya zo daidai da 18 ne ko? 18 ga watan 11, shekara ta 1444 na hijiran fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wancan satin, in ba manta ba, mun zo mun kammala karatun littafin wato Al'arba'ina Annawawiyya, wadda Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin masu yin aiki da abin da suke karantawa, kuma ya ba mu ladan abin da muka gabatar. Shi wannan littafin da yau za mu karanta, Mukhtasarul Akhdari, mun riga mun karanta kuma mun sauke a wannan masallaci mai albarka, amma ganin cewa 'yan uwa suna da buƙatan a maimaita littafin domin wasu gurare in aka zo a yi su a aikace, abinda Balarabe ke cewa amaliyan, wato an karanta karatun alwala da sallah, amma an fi so a gan shi a aikace, a aiwatar, domin a tabbatar da ingantaccen wato tsari na ibada yadda aka karanta a cikin littafin. Shi yasa zai zamanto tsarinmu na wannan karon zai ɗan samu bambanci kaɗan daga wancan tsarin da muka yi lokacin da muke karantawa. Wancan lokacin karatu ɗai muke yi, yanzu kuma za mu haɗa karatu da kuma aikatawa da aiwatarwa a cikin masallaci, insha Allah ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. أول ما يجب على المكلف تصحيح إيمانه، ثم معرفة ما يصلح به فرض عينه كأحكام الصلاة والطهارة والصيام. Malam yana cewa, bismillahi, zan fara karatu da sunan Allah Ar-Rahman, Allah mai rahama, Ar-Rahim, Allah mai jin kai. Siffan Ar-Rahman da Ar-Rahim siffofi ne guda biyu na Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka ƙunshi jin kai da tausayi da rahama ga bayinsa. Wasu malamai suna tafsili ganin cewa akwai hadisin da yake nuna cewa rahmanu duniya wa rahimul akhira, suke ce rahama ta duniya wadda ya shafi kowa a duniya, musulmi ne wadda ba musulmi ba, mummini ne wanda ba mummini ba, dabbobi ne, mutane ne, kowanne irin nau'i na halitta shi rahaman Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe shi. Wannan shine abin da ake cewa Ar-Rahman, yadda wasu malamai suka ba da fassaran. Ar-Rahim, tausayi da jin kai na lahira, wadda ranar gobe kiyama ga wuta ga aljanna. Duk wanda Allah ta'ala ya yi masa hukuncin adalci na saka shi wuta, bai samu wannan Ar-Rahim ɗin ba.
Bai samu wannan tausayin Allah na rahim ɗin ba, domin an keɓance shi da muminai kaɗai. Shi yasa duk mutumin da Allah ya ji kansa, ya tausaya masa, ya sa shi rahama ta aljanna, wannan shine wadda ya samu wato siffar rahim na Allah subhanahu wataala ranar gobe kiyama. Yawan yawan malamai haka suka fassara shi. Wa sallallahu, Allah ya dada tsira. In an duba sallah fi'ili madi ne, kamar an ce Allah ya riga ya dada yin tsira. To amma akwai abin da malaman larabci suke cewa lafazinsa madi ne, amma ma'anansa du'a ne. Don ba za ka ce amur ba, ba za ka umurci Allah ba. Mutumin da yake ƙasa da kai za ka umurce shi ko? Wanda yake sama gare ka ba za ka yi masa umurni ba. Saboda haka ba a cewa amur. Amma in Allah ta'ala ya yi umurni wa bayinsa ana cewa amur. Amma in kai ka ɗaga hannunka ka ce rabbana atina, ya Allah ka bamu, yanzu ka bamu da kake gaya wa Allah, kana roƙon Allah, ai ma'anansa addu'a ne kake yi, ba wai kana umurtan Allah ba ne. Ina fata an gane wannan ko? Shi yasa wa sallallahu, Allah ya daɗa tsira, kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yin tsirawa ala sayyidina Muhammadin, ga wato shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, salatin Allah ya tabbata gare shi, wa alihi, da alayensa, wa sahbihi, da kuma sahabbansa, wa sallama, Allah ya daɗa aminci da tsira gare shi. In an duba wannan yawan littattafai, in ana budewa, ana budewa da godiya da Allah subhanahu wataala, wasu kuma ana kawo salati ne kafin godiya. Yanzu malam ya hada mana duka biyu, sai da ya kawo wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, sai ya sake karawa da alhamdulillahi rabbil alamin. Wato dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Rabbi, Ubangijin al'alamin, talikai. In an ce Ubangijin talikai, wato kowane irin halitta alam ne, kamar mutanen duniya gaba ɗaya alam ne, aljanu alam ne, mala'iku alam ne, dabbobi alam ne, tsuntsaye alam, kifi cikin ruwa alam ne, kowanne a matsayin karan kansu alam alam ne. Gaba ɗayansu nan waye ne mahalicinsu? Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahalicin al'alamin. Kuma malam ya yi amfani da wato hadisin nan da yake cewa kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bil hamdi fa huwa ajzam. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan lamari da yake da muhimmanci, in za ka fara shi, in baka fara da godiya wa Allah ba, wannan lamarin naka yankakke ne, ba cikakke ba ne, ba zai samu kammala ba, ba zai samu siffa ta cika ba. Shi yasa ake fara da alhamdu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Saboda haka walau alhamdu fil ula wal akhirah, kuma godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin talikai, mahalicin talikai. Wassalatu wassalamu, daɗa tsira da aminci wato ɗin ala sayyidina su tabbata ga anna shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, khatimin nabiyina, wato cikamakin annabawa, shine ƙarshen annabawa, daga shi ba a sake samun wani annabi da zai zo. Wa imamil mursalin, sannan kuma shine wato shugaban manzanni, dukkan manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala shine shugabansu, wato babu wanda yake sama da shi wajen shugabanci. Haka wasu malamai suka fasara cewa samun imamul mursalin nan aina ya samu, suka ce ai lokacin da aka tafi da shi Isra'i da Mi'raji, da aka tafi da shi Isra'i zuwa masallacin Baitul Maqdis, a wannan masallacin hadisi ya tabbata dukkan annabawa su Allah subhanahu wataala ya tada su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce gaba ya yi limanci raka'a biyu, dukkan annabawa suka bi shi wajen wannan raka'a guda biyun nan a wannan masallaci.
Haka ya tabbata. Shi yasa aka ce imamul mursalina a faɗan wasu malamai shahararru. To daga nan sai malai ya fara mana bayani cikin littafin sama ana bayan ya yi salati kuma ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf. Farko, abu na farko da zai wajaba akan balagagge mai hankali. Shi balagagge mai hankali komai yana hawa kan shi ne na umarni da hani da kuma wato rubutun da mala'iku suke yi. Idan mutum ya aikata aiki na ƙwarai ana rubuta masa, in ya aikata aiki na kure in bai tuba ba za a rubuta masa zunubi. Ba kowa ba ne sai mukallaf. Waye mukallaf? Mutumin da ya balaga kuma yana da hankali. Sai an samu abubuwan nan guda biyu sun tabbata. Idan mutum bai balaga ba ko bai da hankali, wato hukunci baya hawa kansa, hukuncin shari'a baya hawa kansa. Dama hukunce-hukuncen shari'a din guda biyar ne da muka faɗa. Akwai abin da yake wajibi, yinsa zai baka lada, rashin yinsa zai janyo maka zunubi, shine wajibi, shine a mataki na farko. In ka sauko daga wannan akwai mustahabba. Mustahabba shine ƙasa da wajibi, aikata shi zai janyo maka lada, rashin aikata shi babu zunubi. Wannan a gefen wato wajibi da mustahabba. In aka koma gefe guda kuma akwai haram wadda ake ce masa mahazur. Shi ko aikata shi zai kawo zunubi, rashin aikata shi zai kawo lada. Yin haram zai janyo maka zunubi, takaituwa da hana kanka wajen yin haram zai janyo maka lada. Saɓanin wajibi kenan. In ka sauko daga haram akwai makruhi. Makruhi shi kuma wato aikata shi babu laifi, amma kuma hannuwa rashin aikata shi yakan kawo wato lada. Kamar yadda mustahab aikata shi zai kawo lada, barinsa babu, wato aikata shi zai kawo maka lada, barinsa babu zunubi. Kamar haka yake. To daga wannan an samu kashi guda biyu kenan, kowanne yana da bibbiyu. In aka sauko inda ba can ba, ba wannan ba, ma'ana babu lada, babu zunubi, babu laifi, babu sakamako, shine menene abin da ake ce masa mubah. Menene mubah? Mubah shine duk abin da ka aikata shi wanda la yuthabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu, babu lada da sakamako ga mai aikata shi, ko babu zunubi ga mai barinsa ko mai aikata shi. Wannan shine menene yinsa da rashin yinsa duk ɗaya ne. Ka sa tufafi fari, ka sanya shuɗi, ka sanya wato bulu, kowanne dai yanzu ra'ayin kanka ne. Ba a cewa in ka sa kaza ga ladanka kaza, in ka daina yin kaza ga zunubinka ko kuma ga ladanka. A mubah babu shi. In za mu ce za mu fasalta wannan ɗin zai ɗau lokaci, amma dai an fahimci abubuwan da za su hau kan wato balagagge, kuma hukunce-hukuncen da shari'a ta tanada su ne guda biyar ɗin da muka yi magana. Saboda haka idan mutum ya balaga kuma yana da hankali, shine wa'ina abubuwan suke hawa kansa. Hadisi ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa rufi alqalamu an thalathin, an dage alkalami akan mutum guda uku. Mutane guda uku ba a rubuta musu komai, ba a rubuta musu lada, ba a rubuta musu zunubi, ba a rubuta musu abin da suka yi. Su waye? Yaro ƙarami kafin ya kai manzilin balaga ba a rubuta masa zunubi, ba a rubuta masa lada. Amma ko idan ya yi aikin lada, malamai sun yi istinbatin cewa za a rubuta wa iyayensa. Idan yaro ƙarami bai balaga ba ya yi aikin lada, to ladan nan za a rubuta wa iyayensa ne. Amma kuma in yayi laifi, ba a ce laifin da yayi za a rubuta wa iyayensa ba, nan ba a faɗa ba. Amma lada kamar yayi za a rubuta wa iyayensa wannan ladan. Abu na farko kenan, shine wato asabi hatta yahtalima, yaro ƙarami har kafin ya balaga ba a rubuta masa laifi, Ba a rubuta masa lada. Sannan wa anin na'imi hatta yastayqid, wato wanda yake kwance yana bacci ba a rubuta masa laifi, ba a rubuta mishi lada. Kana bacci, cikin baccinka duk aikin da kai na alkhairi ba a rubuta maka, duk aikin da kai na laifi ba a rubuta maka. Me yasa? Kana bacci kenan. Abu na ƙarshe shine wa anil majnun, mara hankali, taɓaɓɓe, wadda hankalin shi ya gushe, bai san me yake yi ba, ba yi da hankali. Wannan shi ma ba a rubuta masa komai na lada ko zunubi sai hankalinsa ya dawo jikinsa, sai ya shiga hayyacinsa. In baya cikin hayyacinsa ba a rubuta masa. Amma ka sani ba, haukan kala-kala ne. Akwai haukan da kai za ka janyo wa kanka. Malamai sun kawo bayani na tahaziri don tsoratar da mutane, don malaman fiƙihu da usuli suna da wasu tsare-tsare na idan aka ga mutane suna sakaci da abu, suna kawo bayanai na tsoratarwa da kuma wato na tahaziri domin mutane su samu wato kafa-kafa akan yin wasu abubuwa. Aka ce idan kai ne ka je ka janyo wa kanka hauka wajen yawan shan kayan maye, wajen yawan shan ƙwayoyi wadda za su iya su fitar da kai daga hayyacinka, su sanya ka ka haukace, sai hauka ta zo ta same ka, to a nan gurin suka ce duk laifin da kai ana rubuta maka. Don me? Kai ne sanadiyan wannan haukar, kai ka janyo wa kanka. Yau ka sha wannan, gobe ka sha wannan, kana ta shaye-shaye, ka zo muryanka ma ya canza, kana magana ma kamar ba kai kake magana ba, muryan ma a tattoshe. Me ya janyo haka? Yawan haɗe-haɗe da kake yi abubuwan da ba su dace ba, ko kuma yawan kayan maye da kake amfani da shi ya janyo maka har ka zo ka haukace. To haukan nan da kai zo ka yi, suka ce kai ka janyo wa kanka. Saboda haka duk laifin da kai, duk zunubin da kai, ana rubuta maka. Saboda haka a yi hattara. Irin misali yadda suke kawo talaƙus sakran, in ba ka da hankali ka saki matarka, ai ba ta saku ba in ba ka da hankali. Amma yayin da kuma kai ne ka je ka sha abin maye, ka sha giya, ko ka sha wasu ƙwayoyi wadda za su fitar da kai daga hayyacinka, ka zo ka saki matarka, aka ce ta saku. Wancan ba ta saku ba, wannan ta saku. Me yasa? Wancan lokacin ka haukace, kafin ka dawo hankalinka duk abin da ka faɗa ba a masa hukunci. Ko matarka ka saka ba ta saku ba, lokacin baka da hankali, an tabbatar baka da hankali. Amma idan kai ne ka janyo abin rashin hankalin, ko kuma ka je ka sha giya, ka zo ka fita daga hayyacinka, ka ce mata ta saku, to ta saku. Ina fata an gane. Saboda haka farko farko abin da zai wajaba akan balagagge mai hankali, tashihu imanihi, ya inganta imaninsa. Inganta imani shine mutum ya tabbatar da rukunnan musulunci, ya san su, ya tabbatar da rukunnan imani, ya san su, kuma ya yi aiki da su, kuma ya yi imani da su, ya ƙudurta a zuciyarsa. Musulunci ya ginu akan rukunai guda biyar, sannan akwai rukunai guda shida na imani. Wa'annan abubuwan su ne idan mutum ya san su, ya yi aiki da su, ya ƙudurta su a zuciyarsa, ya yi imani da su, a nan za a ce ya inganta imaninsa. Su menene wanda farkon wajibi akan musulmi, mutum balagagge mai hankali, ya inganta imaninsa, ya san cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Faɗan haka ɗin ma wani bai iya faɗa daidai. Ashhadu, na shaida, Allah ilaha, babu abun bautawa da gaskiya da cancanta, illallahu, sai dai Allah shi kaɗai. Wa ashhadu, kuma na shaida, anna Muhammadan, tabbas shi Muhammadu, rasulullahi, Ba manzan Allah ne, ba ma'aikin Allah ne. To wannan shine farko rukuni na cikin musulunci. Sannan abu na biyu, bayan ka yi imani da wannan na farkon, ka shaida babu wani abun da ya cancanci a bauta masa in ba Allah ba, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzansa ne wadda Allah ya aiko shi zuwa duniya domin ya shiryar da al'umma. Wannan ka samu na farko kenan. Abu na biyu shine wa tuqimas salata, ko kuma mu ce iqamis sala, tsai da sallah. Kasancewa rukuni ne cikin rukunai biyar na musulunci. Sallah lokaci biyar da ake yi: azahar, la'asar, mangariba, isha da kuma sallan asubahi, akan lokutan su, bisa sharuɗansu da rukunansu, da alwala cikakke da tsarki cikakke kafin alwala. Abin da ake buƙata kenan. Kuma babu gaggawa in za a zo sallah, za a zo cikin natsuwa ne da tsinaki. Ba a zuwa takalmi ɗaya gefen can, ɗaya gefen can wajen shiga masallaci, wai kana sauri kar a barka a sallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku zo sallah, ku zo cikin wato natsuwa da tsanaki, kada ku zo cikin guduwa ko sauri. Ba a yi. Duk abin da kuka samu ku yi sallah. Abin da ya bar ku, raka ɗaya ne ko biyu ne ko sama da haka ne, Annabi ya ce ku rama su, ku mayar, mana ku yi ramakonsu. Shi ne abin da yake a sunna. Ba wai kana gaggawan zuwa masallaci ka bugi wannan, ka ture wannan, ka zo ƙofar ma ka buɗe da ƙarfi, ka rufe da ƙarfi, go kana shiga, wai kar a barka a sallah. Ba haka ba ne. Iya abin da ka samu shine zaka sallace yi sallah. Abin da ya barka zaka yi qada'i ko kuma ka cika ta. Sannan abu na uku, wa ita'i zakati, da bara zakka. Idan dukiyanka ya kai nisabin cire zakka, na kuɗi ne, a'a, na kayan gona ne, a'a, na wato zinari da azurfa ne, a'a, na kuma wato dabbobi ne, tumaki, akuya, shanu, raƙumi, duka wannan akwai zakkansu. Idan nisabi ya kai kuma aka kai shekara, to za a cire zakka a cikinsu. Wannan shi ma rukuni ne guda cikin rukunai na musulunci. Na huɗu, wa saumi Ramadana, azumtan watan Ramadana. A shekara zai zagaya wata na tara a cikin lissafin watanni na hijiriya. Idan aka shigo wannan watan, ana wato yin azumtansa, ana azumtan wannan watan kwana 29 ko kuma a cika ta kwana 30 in ba ga wata ba. Wannan shine rukuni na huɗu cikin rukunan musulunci. Abu na ƙarshe, na biyar, shine wato zuwa aikin hajji idan da iko kuma Allah ya yassare maka hanyansa. Kana da ikon zuwa kuma kana da hanyansa, to za ka je ka yi shi a cikin rayuwanka sau guda ɗaya tak. Wannan shine rukuni na ƙarshe cikin rukunan musulunci. Wa'annan rukunai guda biyar da muka lissafa, ka san su kuma ka yi aiki da su in kana da shi kuma kana da ikon yi, musamman na ƙarshen nan, in kana da dukiya wadda zai kai ka kuma wadda za ka bar wa iyalanka, kuma akwai hanya ta zuwa, kuma akwai wato koman sharɗansa duk sun tabbata. Ai ba da zakka kuma sai kana da shi dukiyan. Amma azumin Ramadana kam, in kana da wato lafiyan jiki wadda za ka iya yi, dole ka yi shi. Sallah kuma fa, kullum a lokaci biyar ɗin nan a kullum ana aikata shi. Kalman shahada fa, shi kuma kai musulmi kullum kana faɗansa a cikin sallanka, kuma kana imani da wannan, kana kudurta shi a cikin zuciyarka, an samu wannan kalmar shahada. Wadda ba musulmi ba ne zai shiga musulunci da wannan kalmar: ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Saboda haka wa'annan rukunai su ne rukunan musulunci. In aka zo na imani kuma, su shida ne. Abu na farko shine kai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, Imani cewa Allah mahalicci yana nan da siffofinsa da kuma wato menene da sunayensa ɗaukakakku, ba yi da abokin tarayya, dukkan halitta nashi ne kuma shi ya yi halitta, babu abin da ya gagare shi, shi yake da duniya da lahira, shi yake da komai da kowa. Wannan shine wato rukuni na farko na imani. Rukuni na biyu shine kai imani da mala'ikun Allah. Allah ya halicci mala'iku, suna masa ibada, suna tsarkake shi da tasbihi, ba sa saba masa duk abin da ya umurce su da shi. An halicce su da haske, ibada ne kullum suke yi, su ba su san sabo ba, ba sa ci, ba sa sha, haka Allah ya yi su, ba sa mutuwa. Sannan cikinsu akwai wanda Allah ya ɗaura wa nauyin saukar da wahayi kamar mala'ika Jibril, shine shugabansu. Cikinsu akwai wanda aka wakilta su suna saukar da ruwan sama, akwai wanda aka wakilta su suna kula da wutan jahannama, akwai wanda aka wakilta su suna kula da aljanna, akwai wanda aka wakilta su suna riƙe da al'arshi, su takwas ne. Akwai wanda aka wakilta su suna tare da mutane, kowa yana da mala'ika a jikinsa, yana rubuta, suna rubuta ayyukan da kai na kirki da na rashin kirki. Duk abin da kai ana rubutawa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Halartattu suke, suna tare da mutum, duk abin da yayi suna rubutawa. Sannan cikin mala'iku akwai wanda aka wakilta su suna wato zuwa wajen lokacin ɗaukar rai, mala'ika mai zare rai idan ya zare, su kuma suna jira su karɓa, ko su karɓa su kai shi aljanna, ko su karɓi rai su kai shi wuta. Cikin mala'iku akwai mala'ikun da su sujjada ne aikinsu a sararin samaniya, su rukuyi ne aikinsu. Akwai wanda suke shiga Baitul Ma'mur, suna shiga babu komawa, gobe haka kullum akwai masu shiga. Sannan cikin mala'iku akwai masu yawo cikin duniya, suna duba inda ake karatu, su zo su leƙa su kai labari zuwa samaniya. Sannan akwai wayanda suke canja aiki, su zo su koma, su zo su koma wajen hada-hadar menene aikin da bayi suke yi, masu tafiya da fayil su dawo a rubuta a miƙa musu su kai su dawo. Mala'iku Allah ne kaɗai ya san adadinsu. Mala'iku Allah ne kaɗai ya san iya aikin da suke gudanarwa. Allah haka ya halice su a haka. Sannan cikinsu akwai masu wato fiffike guda, akwai masu biyu, akwai masu uku, uli ajnihatin masna, akwai masu biyu, afwan, akwai masu biyu, akwai masu fifike uku, akwai masu huɗu, akwai sama da haka, akwai masu fifike 700 da sauransu. Duk wannan mala'iku ne na Allah subhanahu wata'ala. Yanzu haka ba za ka gansu ba, ga sunan za su zo su zagaya ku kuna karatu, su ba da labari. Allah ya samu dace, su lulluɓe ku da rahama. Sannan akwai imani da annabawan Allah, manzannin Allah, wanda Allah ta'ala ya zaɓe su cikin mutane, ya aiko su ga al'ummu. Dole a yi imani da su. A yi imani da kuma littattafan da Allah ya saukar daga sama. Annabi Ibrahim an saukar masa da suhufi, Annabi Dawuda an saukar masa da Zabur, Annabi Musa an saukar masa da Tauratu, Annabi Isa ɗan Maryamu an saukar masa da Injila, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an saukar masa da Alƙur'ani mai girma, wadda ya mamaye dukkan shari'o'insu ɗin, shine wato abin aiki da shi. Daga saukansa babu wani littafin da zai yi aiki a doron ƙasa. Haka Allah ya kaddara. Imani da su wajibi ne. Sannan kuma a yi imani da ranar ƙarshe, shine na biyar. Abu na shida na ƙarshe, a yi imani da ƙaddara, alkhairi ko sharri, duk abin da zai same ka mai kyau ko mara kyau, Allah ne ya kaddara, daga Allah ne. Wannan shine abu na ƙarshe Cikin rukunan imani. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Idan mutum ya san rukunan musulunci, ya san rukunan imani, to kuma ya yi aiki da su, kuma ya saka a zuciyarsa, kuma yana wato yin imani da su, ya tabbatar a harshensa da bakinsa, a zuciyarsa ya ƙudurta, kuma yana aiki da duk abin da aka faɗa cikin wayannan, to wannan shine wadda ya inganta imaninsa, abin da ake cewa tashihu imanihi. To za mu tsaya a nan, sati mai zuwa za mu ɗaura daga summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi insha Allah. Abinda muka karanta daidai, Allah muke roƙo ya ba mu ladansa. Abinda muka yi tuntuɓin harshe ko kuma kuskure wajen karantawa ko fassarawa, Allah muke roƙo ya yafe mana, ya gafarta mana, ya nuna mana daidai daidai ne mu bi shi, kuma ya nuna mana bata bata ne mu nisance shi. Bawan Allah da ya gina masallacin nan, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya masa bukatunsa na alkhairi duniya da lahira. Dukkan waɗanda suka yi taimako da tallafi wajen gina masallacin nan da kafa masallacin nan, ya Allah ka san su, ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. Wayanda ba su da lafiya, ya Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Wayanda suka riga ya mijin gaskiya, ya Allah muna roƙonka ka yafe musu zunubansu, ka gafarta musu kurakuransu, ka sanya su cikin rahama. Ya Allah ka sanya su cikin aljannatul firdaus. Mu kuma tamu in ya zo, ya Allah muna roƙonka ka sa mu cika da imani ya rabbal alamin. Ka sanya kalimar shahada ita ce ƙarshen abin da zai fita bakin mu ya rabbal alamin. Ya Allah ka sa mu dace da abin da yake daidai. Ya Allah ka albarkace mu, ka albarkaci rayuwar mu, ka albarkaci zuriyar mu da dukiyar mu, ka albarkace mu a cikin zamanin mu nan. Ya Allah, duk abin da muke tsoro da fargaba, ya Allah ka nisantar da shi gare mu. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin jihar mu da garin mu da ƙasar mu gaba ɗaya ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. آمين.